Idan ka zo ka sai nama na silai, ba kowa ne yake sayan naman silai imiya da shi ba, daga sisi, taro. To in kin ji mutum ya ce ba ni na silai, to mai kuɗin gaske ne, ko kuma ba ni na silai 5. To wannan ka ɗaga masa hannu, ka sake ɗaga masa. Mai kuɗi sosai ne, a wata kin ga ya cinye fan 7 da 10. To fan 7 da 10, sannan gida nawa za ki shiga babu. Da arziki aka, yanzu kuma kuɗi yake. Shekara ta 95, an mun aure ina ɗan shekara 30, yau kuma auren 65 kenan. Zan ɗan gutsura miki kamar tarihin Abbatuwa kaɗan miɗiɗi. Ranar 7 ga watan 11, hijira ta 1163, ranar Litinin. Abdulmumina Alhaji Ibrahim Agadasawa.
Baba, ɗan takaitaccen tarihinka.
To yawwa, ɗan takaitaccen tarihi na?
Da shekarunka.
Da shekaruna. Ni dai na farko an sa ni a makaranta Alhaji Malam Ahmadu ce ɗaya kuda, a nan muka karatu, nan muka sauke. Na biyu, idan mun taso daga makaranta za mu tafi kasuwa, iyayenmu su kasa mana nama. Har ta kai sun daina kasa mana, muna siyan gaba guda ɗaya muna sayarwa kamar na fan 5 ko na fan 3. Kuma ta kai na zo ina yanka. Na gaya miki saniyar da na fara yanka ta naira 20 na fara yankawa. Na so ta naira ta fan 20 naira 40. Mahaifina ya ce, ya za ka yi da saniyar fan 20, ina za ka kai ta? Naira 40. Saboda haka muna nan ana ci gaba ana yi, muna karatu ana yi, muna yanka ana yi, har kuma lokacin aure ya zo yi. An mun aure ina ɗan shekara 30. Kin ga ko uwa ita ce kat ko? Saboda haka na gaya miki, na ce a lokacin da Ado Bayero in watan su 3 akan mulki aka yi mana aure da ni da wani ɗan uwana, Allah ya masa rasuwa, Alhaji Zango. Shikenan muna ji muna yi muna yi muna ci gaba muna yi, sai kuma wani aiki ya samu na naman kwambit wanda ke sannan ma wai san ma za a yi. Shikenan muna yi muna yi, sai iyayenmu suka ba mu kayan, suna ba mu wannan kayan ciki muna sayarwa sile 20. Shikenan muka dawo wannan kuma na ci gaba da ina je wannan aikin nan ma ina ci gaba da yankana da kuma leburanci na da wani yaya na Alhaji Ali Tukura, Allah ya ji kansa, in ne masa. Ina bani kuɗi in je ƙauye kamar fan, ina bani kamar jaka 5, amma nakan so masa saniya kusan 30 da wani abu a wannan lokaci. Har ta kai na dawo ina yin yanka, na dawo kuma yankan ba zai ba, na dawo gindin wannan gida na da ɗan kaka wanda ake cewa Hamisu ɗan kaka. To a nan ƙofar gidansa, a nan na sa karaga nake fawa. Na fi shekara 10 ina fawar wannan. Ina ji na biyunsu ina yin fawan nan, ina yi ina yi, sai ƴata wata rana ta kawo min naman nan sau uku ban sai da shi, kwana 3 ban sayar ba. Jamila ta ce, "Baba, dan Allah ka bar fawan nan." Ta ce, "To in na bar fawa, Jamila, me zan yi da ya wuce fawa?" Ta ce, "Eh, Allah zai kawo wata hanyar da zai yi wannan." Sai ta to shikenan. Sai na koma abbatuwa na zauna, ina zaune haka kamar haka kullum. Sai wani yaya na Alhaji Ali Tukura, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai ce zaman kullum sai zan ta da ya ce, "Alhaji, eh, ka san abace ta dada min wuta, ka san wutar ta." Yace, "To gobe ka fito da wukarka da jan taɗin ka da kayan aiki." Ina yanka saniya kamar guda 12. Wannan guda 12, wallahi ko jaka 5 ba za ta yi ba.
Nawa ne jaka 5?
Ko 1,000. Wallahi ai a gaya miki, daga tafan 10 ne, 15, dala 30, fan 20, shikenan shikenan. Iya in ka yanka tafan 20 ka ƙure ƙut. Idan ka zo ka sai nama na silai, ba kowa ne yake sayan naman silai imiya da shi ba, daga sisi, taro. To in kin ji mutum ya ce ba ni na silai, to mai kuɗin gaske ne, ko kuma ba ni na silai 5. To wannan ka ɗaga masa hannu, ka sake ɗaga masa. Mai kuɗi sosai ne, a wata kin ga ya cinye fan 7 da 10. To fan 7 da 10, sannan gida nawa za ki shiga babu. Matsayin silai na da, wallahi yanzu abin da silan na zai ma, wallahi 2,000 yanzu ba za ta yi maka ba. Kuma misali kamar ran jajibere, ko ba kina ji ba, Iyayenmu sa suke yankawa, duk maƙauta a bada shi sadaka, a bada araba, ba sa siyan naman miya na sallah. Da arziki aka, yanzu kuma kuɗi yake. Shekara ta 95, an mun aure ina ɗan shekara 30, yau kuma auren 65 kenan. A sannan ƙanin mahaifina shi ya koya min sana'a, ya sa ni a makaranta, ya kuma bani 'yar sana'a aura. Kuma a sannan shi in ke zuwa ake kasa mana naman sile 5, ya zaki da shi, ina ma zaki zuba shi, ina zaki kai shi? A yanzu ba za su sayar miki da shi 60,000 ba. Kamar bare-bare in sun koro shanunsu, mutum ɗaya sai ya koro 1000, amma guda ɗaya za ka ɗauka ka ce kaza, shi ke ya sallama maka. Kuma kinshina duk ciki ba za ka sai na fan 20 ba, daga fan 7 sai fan 7 da ka siya da tsada na fan 10 ita ce naira 20. Akwai karamci, akwai gaskiya, akwai amana, ba sata, ba ha'inci, ba komai sai gaskiya. Zan ɗan gutsura miki kamar tarihin abbatuwa kaɗan miɗiɗi zuwa minti 5 zuwa minti 10. Ranar 7 ga watan 11, hijira ta 1163, ranar Litinin. Yau shekara 60 kenan. Da biyu, da biyu ma, eh. A tsohuwar manka muke. Aka gina wannan, ake cewa a tashi a koma, ana cewa ba za a koma ba. Ai inji ne zai yanka shanun, yankan inji za a ci. Aka yi ta faɗa. Muka je gaban sarki, maimakon a yi mana, sai aka ɗauko tiyagar aka ringa busa, aka ringa ba wanda zai wo nan Agadasa sai ka tsince shi a Ɗagundu, wanda zai Ɗagundu sai ka tsince shi a Agadasa. Aka ƙi shiga. Shikenan. Kuma da aka shiga cikin abbatuwan nan, sa na naira 100 ya kasa yankuwa a cikin abbatuwa. Sai girma, waye zai iya yanka? Ba duk abbatuwa a mayanka a tsohon 'yan awaki take, a nan mun muka zo muka riski ana cewa su mayanka. Idan an yanka a nan, mahauta inda aka sai da ita, to a nan an yanka daga can, a nan ake ɗaukowa daga tsohuwar mayanka a kawo mahauta a siyar. Mutane wannan zo kamar su Rini ina ne, su kuma su je cikin mayanka ta tsohuwar mayanka ta nan da gidan ta Ambuto, a nan suke su siya, wasu su tafi, wasu kuma mutan ƙauye su zo kasuwar Kurmi su zo su siya, mai wannan ya siya, saboda abin da ya sa ita abbatuwa yanzu ta zama jami'a ce. Abin da ya sa nace da ke ta zama jami'a, akwai fannin sai da nama wajen sa, akwai fannin da ake sai da funce, akwai fannin da ake yankawa, akwai fannin da inda za ka siya ɗai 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 ɗai, akwai kuma inda za ka sai ƙafa ƙafa, akwai kuma inda za ka a firfitar a karaga waje ka kawo sile 5, sile 10, fan 1 a yanka duk a baka.